Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kashi na uku. Sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, "A'a, ku warware ta." Mutum ya rinƙa sallarsa cikin nishaɗi, idan kuma ya gaji ya zauna ya huta. Sau da yawa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yana nuna haƙuri a zamantakewarsa da matansa, kuma yana yafiya ga duk wani abu da suka yi masa cikin ƙauna da soyayya. Domin akwai ranar da Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya nemi izinin shiga gidan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Sai ya ji Aisha radiyallahu anha ta ɗaga murya wajen magana. Da ya shiga sai ya nufi ɗakinta ya ce, "Kada in sake gani kin ɗaga sauti akan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam." Sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya tare shi ya hana shi. Sai Sayyidina Abubakar ya fita ransa bai so ba. Bayan ya fita sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce mata, "Kin ga yadda na baki kariya game da mahaifinki." Sai Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya kwashe tsawon lokaci bai zo ba. Bayan ya dawo ya shigo sai ya tadda sun yi sulhu. Sai ya ce, "Ku sanya ni cikin sulhunku kamar yadda kuka sanya ni cikin rikicinku." Sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, "Mun shigar da kai, mun shigar da kai." Kamar yadda manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ke fuskantar kishin matansa da haƙuri da kau da kai da baiwa kowace cikinsu nau'in girmamawa. Aisha radiyallahu anha ta kasance tana da tsananin kishi tsakanin matan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, domin har matacce ma kishi take masa, kamar da take yi dangane da Khadija radiyallahu anha. Aisha ta ce, "Ban taɓa kishi kan wata cikin matan Annabi sallallahu Alaihi wasallam ba, kamar yadda nake yi kan Khadija. Duk da ban taɓa ganinta ba, sai dai shi yana yawan ambatanta ne. Yakan yanka akuya sai ya daddatsa ta kashi-kashi, ya aika wa ƙawayen Khadija radiyallahu anha. Nakan ce masa, shin wai babu wata mace a duniyar nan ne sai Khadija da ka damu da ita haka? Sai ya ce, ai ita ta yi kaza, ta kasance kaza, kuma ban taɓa samun ɗa da wata mata ba sai ita." Duk da abubuwan da yake fuskanta wasu lokuta daga matansa, amma bai taɓa dukan wata daga cikinsu ba ko sau ɗaya. Kamar yadda Aisha ke cewa, manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam bai taɓa dukan matarsa ba ko sau ɗaya. Sau da yawa yana share musu hawaye duk sanda wani abu ya dame su. Safiya, Allah ya ƙara mata yadda, wata rana ta fita tare da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, sai ta yi nauyin ƙafa wajen tafiya. Sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya tadda ta tana kuka, tana cewa, "Ka ɗora ni akan doki mai nawa, wato mara sauri." Sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya sa hannu yana share mata hawayenta, yana lallashinta. Kamar yadda manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yake tarayya da matansa a cikin manyan batutuwa da suka shafi al'umma gaba ɗaya. Kamar yadda ya zo a sulhun Hudaybiyya, yayin da ya umarci sahabbansa da su yanka hadaya, sannan su yi aski. Sai ba su yi hakan ba bayan ya maimaita musu hakan har sau uku, amma babu wanda ya yi. Sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya shiga ya shawarci matarsa Ummu Salama game da abin da ya gani daga sahabbansa. Sai ta ce masa, "Ya manzon Allah, idan kana buƙatar hakan to ka fita, kada ka yi wa wani magana, ka je ka soke dabbarka ka aske gashin kanka." Sai ya yi hakan, ganin haka ke da wuya, sai sahabbai su ma suka aiwatar da hakan. Duk girman wannan mas'alar, amma manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya nemi shawarar matarsa kuma ya yi aiki da ra'ayinta, wanda daga baya hakan ya zama alheri ga al'umma gaba ɗaya. Duk wanda ya yi nazari a cikin sirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam zai ga yadda yake girmama ra'ayoyin matansa, yana ba su matuƙar kulawa, abin da ya sanya shi ya zama mafi alherin namiji. ‘Ya'yan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam su ne kamar haka. Na ɗaya, Abdullahi. Na biyu, Alƙasim. Na uku, Ibrahim. Ta huɗu, Fatimatu. Ta biyar, Zainab. Ta shida, Ruƙayya. Ta bakwai, Ummu Kulsum. Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya.
Mu'amalar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yansa da jikokinsa. Addinin Musulunci ya zo da wata alaƙa tsakanin uba da 'ya'yansa da jikokinsa. Wannan alaƙa ita ce alaƙar ƙauna da jin ƙai da tausayi da ba da kulawa ga waɗannan 'ya'ya a dukkanin fannonin rayuwarsu. Uba shi ne matattarar 'ya'yan shi a kowane lokaci, don haka ne Alƙur'ani ya tabbatar da wannan alaƙa tare da zurfafa ta, musamman idan muka duba ƙissar Luqmana na kiran da yake yi wa ɗansa, inda yake cewa, kuma a lokacin da Luqmana ya ce wa ɗansa, alhali kuwa yana yi masa wa'azi, ya ƙaramin ɗana, kada ka yi shirka gami da Allah, lalle shirka wani zalunci ne mai girma. Suratul Luqman aya ta 13. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa, Bismillahirrahmanirrahim.
وإذ قال لقمان لأبيه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Sadaqallahu al'azim. Idan muka duba irin alaƙar da ke tsakanin uba da ‘yarsa, za mu gani a irin alaƙar da ke tsakanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ‘yarsa Nana Fatima, Allah ya ƙara mata yadda. Kamar yadda Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta rawaito cewa, wata rana Nana Fatima Allah ya ƙara mata yadda ta zo wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana tafiya irin tafiyarsa. Sai ya ce mata, marhaban da ‘yata. Sannan ya tsugunar da ita a gefensa na dama. Sannan ya raɗa mata wata magana sai ta fashe da kuka. Sai na ce mata, don me kike kuka? Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗa mata wata maganar. Sai ta kama dariya. Sai na ce, ban taɓa ganin rana irin wannan ba, baƙin ciki tare da farin ciki? Sai na tambaye ta game da abin da ya faɗa mata, sai ta ce, ba zan iya faɗar sirrin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Bayan rasuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na tambaye ta, sai ta ce abin da ya raɗa mini shine, Mala'ika Jibrilu yana yi mini tilawar Alƙur'ani a duk shekara sau ɗaya ne, amma a wannan shekarar ya karanta mini sau biyu. To abin da na fahimta game da hakan shine ajalina ya kusanto, kuma ke ce farkon wadda za ta riske ni a cikin iyalan gidana. Wannan ya sanya ni kuka. Sai ya sake cewa da ni, shin ba za ki yarda ba ki zama shugabar matan gidan aljanna ko kuma shugabar matan muminai ba? Sai wannan ya sanya ni dariya. Allahu Akbar. Wannan shine misalin tarbiyyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da ‘yarsa Sayyida Fatima, Allah ya ƙara mata yarda. Wato tarbiyya mai cike da tausayi da soyayya. A yayin da Ibrahim ɗansa kuwa ya zo rasuwa, tausayinsa da jin ƙansa sallallahu alaihi wasallam sun fito fili, inda yake ce masa, ya Ibrahim, ba don wannan al'amarin gaskiya ba ne, kuma alƙawarin tabbas ba ne, kuma rana ce mai haɗa mutane, ba don lokaci ba ne ƙididdigagge, da mun yi baƙin ciki a kanka mai tsananin yawa sama da wannan. Mu kan muna baƙin cikin akan rabuwa da kai. Hawaye na zuba, zuciya na baƙin ciki, amma babu abin da za mu iya faɗi wanda zai fusata Allah subhanahu wa ta'ala. Yayin da ya riga ya rasu sai ya ce, kada ku sanya shi a likkafanin shi har sai na kalle shi. Sai ya zo ya rungume shi yana kuka. Kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bai wa jikokin shi muhimmanci da zaɓar musu mafi kyawun sunaye. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ya rawaito cewa sanda ya samu ƙaruwar Hassan, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya ce, ku nuna mini ɗana da aka samu ƙaruwarsa, wane suna aka sanya masa? Sai ya ce, na sanya masa suna Harbu. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haba dai, ai sunansa Hassan. Hakanan da aka haifi Husaini, Allah ya ƙara masa yadda, sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku nuna mini ɗana, menene sunansa? Sai Aliyu ya ce, na sanya masa suna Harbu. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a sanya masa suna Husaini.
Da ya samu wani ɗan sai ya sanya masa suna Harbu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me aka sanya wa ɗana? Sai ya ce Harbu. Sai ya ce, haba dai, a sanya masa Muhsin. Ya ce, na raɗa wa ‘'ya'yana irin raɗin da Harun ya yi wa ‘'ya'yansa, ya sanya musu Shabir da Shubair da Mushbir. Alhamdulillah, a nan za mu tsaya a cikin wannan tarihi mafi tsada na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashi na uku. Marubucin wannan littafi mai albarka shine Dr. Abdulrahman Musa Hantsi. To sai kuma kashi na huɗu wanda insha Allah zai zo jibi. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.